Rahotanni sun bayyana cewar an sayar da litar mai akan farashin ₦1,000 kenan a wannan rana ta Alhamis a jihar Kaduna. Yau Alhamis 25 ga watan 4 na shekarar 2024, da yawa mutane daga jihar Kaduna sun tabbatar da siyan litar man fetur akan ₦1,000 kyankyan. Daidai lokacin da a jihar Kano wasu gidajen man da dama suke sayarwa akan ₦800, wasu kuma 750 zuwa 780. Inda farashin man ya bambanta da yawa a gidajen mai da dama a faɗin jihohin Najeriya, wanda za ka iya bayyana mana a garin da kake nawa ake sayar da litar man fetur a daidai wannan gabar. Wannan yana zuwa daidai lokacin da farashin dala ya karye, inda darajar naira ta ƙara tashi, wanda a baya dalar Amurka ta doshi kusan ₦2,000 akan kowace guda ɗaya. Sai dai a baya bayan nan nairar ta samu tagomashi da karyewar darajar dala, wanda nairar ta koma ƙasa da ₦1,000, ko da cewar a waɗannan kwanaki an samu motsin dalar ta ƙara daraja kaɗan akan naira, wanda ta koma mazauninta na ₦1,000 da 'yan canji a kai. Wanda kuma tun ba yanzu ba tashi da farashin man a Najeriya ake alakanta shi da tashi da farashin dalar. Sai dai ko a naku yankunan da jihohin da kuke ciki nawa ake sai da litar man fetur a yanzu haka? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.